Ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Bayan kwana 2 da cin da na Binta Siga a falo, na shigo na samu tana aikace-aikace a kicin, daga ita sai wani ɗan guntun buje da wata 'yar fingilallen riga. Na ce mata, "Ina anti?" Ta ce min anti ta tafi gaisuwa gidan biki, ta tafi musu murnan biki. Na ce to shi kenan. Sai na ɗan leƙa ta ƙasan bujen nata, na ce in ga kayan da ke cikin nan. Ta ce, "Kaga ina raba ka da irin wannan abun baka bari ko?" Na ƙyalƙyale da dariya, na doki duwawun nata. Na tafi falo na kwanta akan kujerar da na ci ta kwanaki shekaran jiya kenan, kwana 2 da suka wuce. Ina nan kawai sai gata ta shigo, tana tafiya ko ina kallon ta, nonon nan sai rawa suke, domin ko rigar nono bata samu sa ba. Na wani haɗe yawu da ƙyar, gorana tana ƙoƙarin miƙewa. Ta zo ta rama ta ce, "Bacci za ka yi?" Da ta zo kusa da ni ta ce, "Bacci za ka yi?" Na ce mata, "Eh, bacci zan yi." Ta ce, "Wallahi kana yin bacci sai na ci ka kai ma, yadda ka ci ni shekaran jiya ina bacci." Mai dariya sai na fito da burana daga cikin wando. Na ware ƙafafuna, ga burana a miƙe tana kallon sama. Sai na rufe ido na ce, "Na fara bacci, zo ki ci." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "To shikenan, ka fara baccin, bari ka gani, bari in sake tukunya." Ta fita da sauri kuwa, ni kuma haka na kwanta a cikin fala. Burana a waje, na rufe idanuna. Ina tunanin irin yadda za mu yi yau ne da Binta Siga. Kawai can ban ji shigowar ta ba, kawai sai na ji wani hannu ya riƙe kan kaciya na, wani hannu mai masifar sanyi da daɗi. A hankali ni kuma sai nishi nake yi, na kaman baccin gaske nake yi. Na ji ana tauha, an daɗe ana wasa da kindin nawa, ana wasa da ita, ana shafa buran, ana shafawa, ana wasa. Can kuma na ji an zara hannu cikin wando na an kama 'ya'yan gwalaƙe na, sai mulmula min su ake da saman wurin kaciya. Ni ko na miƙe saboda daɗi ya riga ya gama tsara ratsa ni. Sai daɗi nake ji, ina cikin jin daɗi haka. Can sai na ji burana ta fara limewa cikin wani duri mai daɗi. Kawai sai shiga yake cus ta shige gaba ɗaya. Na ji ana min gwatso a hankali a hankali. Ina so in buɗe ido, amma kuma kada in buɗe ido ta ga kamar ba bacci nake ba. Can da daɗi ya fara ratsa ni da ƙarfi take buga min gwatso, ina buɗe idanuna kawai sai na ga ba Binta Siga ba ne. Wata ce Khadija, wata Khadija ake ce ma Khadija Kankana, duk anguwanmu ɗaya da ita. A sai da na firgita saboda na daɗe dama ina son in samu damar da zan mata cakwala daɗi. Sai gashi yau ina ganin ta ta hauni tana sina. Na tashi, ita ma ta yi sauri ta sauka cikin kunya ta zauna a gefe. Dama doguwar riga ta sa. Muka zauna, ina kallon ta tana kallo na. Na rasa me zan ce mata. A lokacin ne na fara jin haushin kaina, me yasa na tashi? Ai da bari zan yi sai na kawo. Gashi yanzu ta gani ta ji kunya, ni kuma kunya ba za ta bari ba. Kai, na ce kaina ba zai marfi ba. A abin da za a yi kawai kamo ta ne, na kamo ta na riƙe ta, na fara mammatsa mata nonuwanta, na ce mata, "Eh, dama kina ɗaya daga cikin masu cin albarkaci na idan ina bacci ke ma?" Tana a'a, tana zallewa a hankali. Na ce, "Ki tsaya, ai abin da duk kika min sai na rama. Tun da ina kwance kika zo kika ce ni, saboda haka ke ma kwanta." Na kama ta na kwantar da ita a ƙasa, mama akan kujera ba. A ƙasa na kwantar da ita, na ware ƙafafunta, sai na ga ashe ko wando ba ta sa ba. Na waiga ban ga alamun wandon nata a ko ina ba. Na ware ƙafafunta kawai na leƙa na ga durin nan. Gashi nan sai wani ruwa ne yake fitowa. Na kalli burarta da ta daɗe da jiƙewa da wani ruwa mai kamar na sace wanda ya fito daga cikin durinta. Ai ko na ƙara luma mata. Ta wani nishi. Na ja zip ɗin riganta ta baya da na ɗago ta. Na sauke kafaɗin hannun riganta ta wurin kafaɗa. Nonon nan suka fito, ita ma ba rigar nono. Haka na dinge buga mata gwatso, nonon nan suna rawa ina matsa su. Ni ina daga zaune, ita kuma tana kwance. Ta ware ƙafafunta, ni kuma na zauna. A haka na dinge loda mata kaya, na dinge loda mata kaya.
Sai ta na tabbatar na ci ta sosai, can ko sai ka ji zurur ruwan daɗi sun fito. Suna fitowa suka shige ciki. Na zaro a hankali, sai ruwan ya fito daga cikin durin nata, ya wani malalo ya zube har yana taɓa mata riga, kasancewar ba mu cire rigan ba. Sannan na tashi na kama jelata na maida ta cikin wando. Sannan na zauna ina kallon ta, na ce, "Yanzu ke Khadija, muna tare da ke, ba za a yi abin nan ido na ganin ido ba, sai dole an zambace ni?" Ta shiru dai bata ce min komai ba. Ta ce, "To tunda abin da mai maka kara ma ko me yake sa kake irin wannan maganganun?" Na dariya na ce, "To ai yanzu aka fara, yanzu zaki samun lambar wayarki." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Tunda ka rama abin da na maka kuma ai ba buƙatar mu sake haɗuwa, tunda bashi na ci kuma yanzu na biya bashi." Na ce, "A ba haka za a yi ba." Nan na ƙara jawo ta ta zauna a kan ƙafafuna, ina shashafa ta a hankali, ina bin jikinta, ina shashafa ko ina a cikin jikinta a hankali a hankali, har sai da ta fara sakin jikinta da ni. Sannan fa na kafa baya kina akan nononta ina tsotson mata a hankali. Can na ji ta tana sulala hannunta ta cikin wandona za ta kamo min sandar girma, wato sandar daɗi. Ba haɗa a kashi na gaba mai suna Binta Suga kashi na uku. Wannan kashi na biyu ne. Kar a manta a yi mana subscribe, domin haka ne zai sa ku daga samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora. Mun gode, saboda ku muke yi masoya.
Bayan da na gama zazzarga ma wannan yarinyar bura, ita kuma Binta a lokacin tana cikin kicin tana aikace aikacenta. Abubuwan da suka faru dai suka riga sun faru, domin dai duri ne na riga na ci shi, kuma ba yadda za ta yi da ni, dole dai za mu kulla, tunda ai ita ta ja. Domin ina kwance ta zo tana wasa da burana, ta zo ta tuɓe ta kuma fara cina da kanta. To ni kuma na ƙarasa na kawo, yanzu mai rage in banda mu kulla. Bayan da muka kulla ne ita ma ta fita. Duk wannan abin da muka yi, ita Binta tana kicin bata sani ba, domin hankalinta yana wurin girki. Bayan ta fita ne na shiga ban ɗaki na wanke burana wadda dama ta yi kace-kace da ruwan durin wannan yarinya da ta fita. Ina zaune sai Binta ta shigo ta ce min, "Zubo maka abincin ne zaka ci?" Na ce, "Eh, zubo mana, zan ci. Abin da ya fi komai sauƙi." Ta ce, "To shikenan." Ta zubo min abinci, ta kawo min ruwan juice. Na zauna ina ci tana kallo na. Na ce, "Lafiya ki ina ci ke kallo sai ka ce wanda kika sa ma guba kina jira ya ci ya sheƙa ki kwashe masa gado?" Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Kai, tunanin ka na banza ne, ni jira nake ka cika ƙoshi ni ma in ci ka." Sai na je zuciyata ta yi wani kullulululu gama kuma ta ci ni a raina. Na ce, "To wannan bata san na je na ci wata ba, ruwan gindi na ya ƙare, a dole sai ta bani lokaci." Amma da yake Binta ce, na san akwai sirrika da za ta yi min amfani da su wurin ganin cewa ta tayar min da wannan gabjejen buran nawa na ci ta. Bayan da na gama ci ne ta zo ta kwashe, sannan ta je ta rufe ƙofar gida. Ta dawo ta same ni ina zaune a falo ina raba idanu kamar kwarto. Ta zo ta zauna kusa da ni, ta ɗora hannayenta akan cinya na tana neman ina burata take ta kama. Na ware ƙafafuna ko burana tana kwance a cikin wando kamar wanda aka kama shi ya yi sata, irin ya ji kunyan nan, ta wani langabe ta yi taushi. Ta sa hannunta ciki ta kamo ta ta labura, ta ce, "A ita wannan buran kunya take ji ne da ba za ta miƙe ba?" Na dariya na ce, "Wallahi ke dai abin da nake fama da shi kenan, tun ran da kika ci nan buran nan take jin kunyan ki, shi yasa yanzu da kika zo kunya ya hana ta tashi." Ta ce, "Ai ko sai ta tashi yanzu dan ƙaniyar ta." Haka ta sa miyau a hannunta, ta tofa yawo a hannunta, ta fara luguguta min burata tana wasa da ita. An daɗe a haka, can kuwa sai na ji ta fara harba gir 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 gir, a hankali ta fara yin ƙarfi, tana ƙarfi a hankali har ta samu ta tashi. Ina jin ta fara tashi ne ma na sa hannuna cikin rigar Binta na fara wasa da nonuwanta. Hannunta na cikin wandona, ni kuma hannuna na cikin riganta ina wasa da nonuwanta. Da kanta ta buɗe min nonon suka fito, ta ce min, "Ka sha mana." Ta wani turo min ƙirjin, na ga nonuwan sun ƙara girma, sun ƙara cikowa, sun yi wani jajajir, ga kan nonon na yayi wani faɗi da wani ɗan ɗigo a tsakiyansa. Na kama su ina matsatsakawa da hannuna.
Burana ta ƙara yin ƙarfi sakamakon wasa da nonon Binta da nake yi. Haka muka daɗe ni da ita muna cikin wannan yanayin. Can buran ta yi ƙarfi kawai sai ta sa burana cikin bakinta ta fara tsotsa tana tanɗe min ita daidai wurin kan kaciya. Haka ta tanɗe min ita, ta tanɗe min ita sosai da sosai. Sannan muka tashi muka cire dukkanin abin da yake tare da mu. Ta yi mun goho, ta ce, "Za ka iya ci ta goho?" Na dariya na ce, "Ai ko ma ta yaya kika bani Binta, ai na san zan ci, zan ji daɗi." Ta yi mun goho, na zura cakal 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 cakal. Haka na zura. Can na daɗe na zura, ta ce, "To mu canza salo." Na ce, "Mu canza." Ta ce in zauna, na zauna, burana tana kallon sama. Ta zo ta ware kafafunta, ta kama buran ta saita daidai kofan dorinta. Nan fa ta fara sukuwa a kaina muna kan kujera. Sai ci na take yi. Wannan cin ba ƙaramin daɗi ya min ba saboda ban taɓa samun macen da ta ke mai irin wannan cin ba. Mun daɗe Binta tana ci na, can kuwa sai wani ruwa mai sanyi da ya wuce ya zubo ya malalo daga cikin durin nata ya fito ya baibaye burana da daidai wurin gashin marana. Can ta ɗan tsagaita, ba ta cina da ƙarfi kawai, ne kuma na riƙe ta. Na riƙe ta kawai na fara sussuka mata, na ta sussuka mata, sai sussuka mata nake yi. Ne ma har na kawo. Haka muka zauna, ina zaune burana na cikin durinta, ita kuma ta kwanta da kan nono da nonuwanta kansu suna sukan ƙirjina. Muka rungume juna a haka. Mu haɗa kashi na gaba a wannan labari mai suna Binta Suga.
Ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin daga zarar mun ɗora ci gaban littattafanmu za ku ga notification akan wayoyinku.